الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقرابي فريد الدهره على الإدلاك حاتم الأتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. أسأل الله بأن يجعلنا من أهل السداد. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترده إلينا في وقت احتياج إليه. Alhamdulillahi, yau zamanmu na uku kenan a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda muna magana akan tamhidat kafin mu shiga muƙaddima. Tamhid wanda ya rubuta shine Saidi Ali Harazmi, shine farkon almajirin Shehu Tijjani a duniya. Ma'ana a tafiya zuwa ga Allah, ma'ana a sanin ma'arifa shine farko. Amma ya yi almajirai daban-daban wanda ya karantar da su ulumud diyanat tun yana da shekara 22 yana karantar da ulumud diyanat, yana karantarwa, yana tafiya. Amma lokacin da ya zamo ɗalaba kullu abidin awahin, wanda ya dawo ya tare ya koma ya shiga ya gamu da manzo Allah, to sai dai Alil Harazmi shi ne farkon almajirinsa da shi suka fara. To shi ne yake faɗan abin da ya sani akan Shehu Tijjani da abin da ya ji akan Shehu Tijjani, domin shi Shehu Tijjani kadarta shi giwa ne, duk wanda ya gan shi kowa da abin da zai faɗa. Wannan yana wannan gefen, wancan yana wancan gefen, gwargwadon riƙansa da abin da ka gani, to za ka faɗi irin abin da ka sani ne. Gashi kuna tare amma baka saka ihtiyadi da shi ba, ma'ana kuna tare da shi ba za ka yi ihtiyadi da shi ba fil ma'arifati. To shi yasa yake faɗan abubuwan da shi ya gani da abubuwan da ya ji. Ya ce to ko ya kai tadabburi cikin Shehu Tijjani, to za ka ga wata aya ce akbaru min ukhtiha. Idan yana son ya isar da wani labari, ya ce kullum ma ta zakartu fadilatan wajadtu fadilatan ukhra. In na ce Shehu Tijjani yana da kaza, to a cikin kaza din sai ga kuma akwai wata akbaru min ukhtiha, ta fita bayan. Saboda haka ina faɗan abin da ya yiwu ne kawai. To daga nan sai ya ce bari in kafa ma dalilai. Yana cewa fasal anhu ahlal ilmi wal aql wal hija wa man kana dha ilmin wa kullu zawin nuski. Fasal anhu ahlal ilmi, ahlal ilmi, ka tambayi ahlal ilmi, ma abuta ilimi, waye Shehu Tijjani? Wal aqalu, ka tambayi ma abuta hankali, waye Shehu Tijjani? Masu kafa hujja, waye Shehu Tijjani? Wa man kana za ilimin wa kullu zawin naski, ma'abucin sanar da ilimi ne ko kuma abidi ne munharidun, ya fara shiga cikin lamarin tafiya zuwa ga Allah, ka tambaye su. Saboda shi kannari alal alami ne, ashharu min nari alal alami. Haka bayyanan Shehu Tijjani ya bayyana ne lokaci guda, ya dinga danna mutane kamar wuta a daji yana ci. Saboda haka abin da ya sa dole ya yi ya sami inkari, wanda suke cikin ɗarurruka masu cikin ɗariƙa daban-daban ne. Bayyanan Shehu Tijjani duka ɗaya sai sa gaba ki suka Ta yi su abin da suke nema kenan shekaru da shekaru, amma kaga nihayatuhum bidayatuna. Wato sai suka ji a farkon lamarin Shehu Tijjani kuma ga abun a fili, ga abun a fili. Wani sai ka shiga halwa, domin haka duniyan ta zo. Shi yasa za ka ga Imamu Zarruki yana magana akan wato ma'arifa, yana magana cewa babu, akwai ilimin da babu, in akwai shi kuwa to lallai yana da matukan wahala a same shi. Shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa to ai ba wai Imamu Zarruki da ya kawo hikaya daga Hadarami shehinsa, ce ai ba yana nufin babu kada'an ba ne, a'a, a awazu ne min kibritul ahmar, akwai shi amma yana da wuya a samu arifi, a samu arifi wanda Shehu tarbiyyan da Shehu Tijjani ya zo da shi, sai da ya kai da aka samu wali yana tafiya a sama ko ya tafi a kan ruwa amma bai san Allah ba saboda tsaurin wannan lokacin. To shine har ake cewa kada an yankaɗe, a ce ma ya yanke zamanin ba mamaki. Shehu Ibrahim ya ce ta yaya zai yanke mai zamanin bai zo ba? Shine Shehu Tijjani. To da ya zo da shi tafiyan da aka yi, in ka zo za ka nemi sanin Allah, in ka shiga tarbiyya na sanin Allah, kamar tafiyan da muka tashi muna yara muna samun in mutum zai tafi aikin haji, sakan matar shi yake yi saki uku ta yi aure, don in ya tafi bai sanya Allah zai yi ba. To haka masu shiga tarbiyya a zamanin Shehu Tijjani baya yiwuwa sai sun kakkaɗe komai, saboda komai zai iya faruwa in ka shiga, ka shiga kenan. To wannan ne kuma Shehu Ibrahim shi kuma ya zo ya ce to shi kenan zamanin ma'aikacin gashi shi ne transformer Shehu Tijjani. To amma kuma shi ya kawo abin ya dawo da shi, duk waliyan su ga to ai gashi nan, gashi nan, kowa sai dinga dawowa cikin ɗariƙarsa duk. Saboda haka ya zamo ɗariƙarsa ɗariƙan malamai ne, ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙan malamai ne. A wancan lokacin ba wai irin yarba tsula ba ne, a'a, malamai ne suke karɓan ɗariƙa. Mu ma mun tashi mun ga dattijai ne suke karɓan ɗariƙan, amma ba yara ba, dattijai ne suke karɓan ɗariƙan, saboda irin abin da ke cikinta hankalinka ba zai kai ka yi idraki ba sai shekarunka ya kai irin wannan tukuna ka gane su waye abokan tafiya. To Shehu Ibrahim da ya zo sai aka sake hafhafe ta, shine ɗawaito sahaltu ɗariƙa ilal haqqi li kulli muridil wasali lil haqqi bil haqqi. Kaga daga nan kuma sai aka ce to masu ƙananan shekaru ma za su iya karɓa, kuma ya zo karɓan saboda sun da su yi take over. Shine can Shehu Man Tijjani yake cewa, ya ce sahi ujna hawal humami zi fuyudati sawami zauqu adana sahabihi karfa azwaqal izami. Shehu Tijjani kenan. Sai ce muntaha a qadami wilayatul fihami, gurin da 'yan ɗariƙan Tijjaniya suka tsaya, mubtada Ibrahim Misbah Zilami, su kuma almajiran Shehu Ibrahim daga nan da su fara. Kaga wa'incan yadda su suka tsaya, Shehu Tijjani a nan ya fara. Wa'incan duk sauran waliyai tafiyan da suka yi, duk gunda suka zo suka tsaya suka yi charko charko suna nema buɗe musu ƙofa, Shehu Tijjani da ya bayyana shikenan gaba ki ɗaya. Saboda haka sai ya zamo kanari alal alami, kowa sai zuwa. To ai abin da muke nema kenan, abin da muke nema kenan, abin da muke nema kenan, abin da muke nema kenan. Ja'ahun nasu afwajan, da suka karɓa. To su kuma a hakan fa suna cikin garari ne, ana shan wahala. Shine da zamanin Shehu Ibrahim ya zo, sai kuma faujin din ya fi wancan faujin din. Kaga in ka ɗauka zaka ga cewa kullama ra'aita fadlan zaka ga wajadtul ukhra afdalu min ukhtiha. Haka abubuwan suke, wallahu alam. To haka zalika fadlullahi yuti man yasha'u. To daga nan ne sai ke cewa to ka nemi masu ilimi da hankali, ka nemi masu kafa hujja, ka nemi masu zawin nuski, don za su baka labari. Walakin azkuru laka jumlatan, zan faɗa maka wani abu a tare, tastahliha uzunus sami'i, wanda kunnen masu ji za su tsatsefe abin.
Wata zarfi lahal uyunu bil madami'i, idanuwa za su iya zubar da hawaye, idanuwa za su zubar da hawaye matun kuɗa. Wayan tabo biya insha Allahu al'asi wa ta'i'u, da mai saban Allah da mai bin Allah zai ji daɗi, zai amfana da abin da zan faɗa. In kana bin Allah ka ƙaru, in kana saban Allah ka bari, kuma za ka amfana da shi. Min kalamin sami'tuhu minhu, daga wani magana da na ji daga bakin Shehu Tijjani. Au katabtuhu min haddihi, ko na rubuta shi daga rubutunsa, au akhbarin fi siyarihi, ko kuma labari cikin rayuwarsa, talqaituha min ashabihi wa mulazimihi, wanda na same shi daga abokanansa ko wanda suka zauna tare da shi. Wa ma shahadtu min zalika, da wanda na gani ma da ido na a gaba na aka yi. Wa babu min haddi gairihi, waɗansu ne suka rubuta ba rubutunsa ba ne. Walam aktub shay'an min ahadin, ban rubuta wani abu ba daga wani hatta atasabbat fi, sai na samu tabbatansa. Wa ta harri sirika, kuma ina bibiya, ina ta harri na sirika gaskiya, mimman yuhakihi, waye ya kawo abun. In an ce ga wani waƙi ya faru daga waje kaza, to shikenan, to itibarin da za mu yi da shi, za mu yi shi ne ta wajen wanda ya hakaito shi. Walakin na dhanna bihi jamilun, sai dai ina da zato mai kyau da shi. Iz kullu man talaqaitu anhu aw rawaitu, domin duk wanda na gamu da shi ko na rawaito, mausumin bi summati silahi, yana da siffa na zama mutumin kirki, fi ma ra'aitu, cikin abin da na gani. Fa innahum Ahlus siyadati, domin su ne ma'abuta siyada, shugabanci, wa ahlul diyanati, kuma su ne ma'abuta diyana, addini, wa ahlul mahabbati, su ne kuma ma'abuta soyayya, wa ahlul siyanati, su ne ma'abuta ɗaukaka, wanda na samu abubuwan daga wajensu. Kullum yuktada bi qaulihim, kowanne ɗaya da yi koyi da maganansa. Ja'alana Allahu wa iyyakum min al-munhariqina fi silkihi. Allah ya sanya ni da ni da ku mu zama daga cikin masu shiga cikin wannan matafiyar wa'annan bayan Allah. Wa min al-mahsubina fi hizbihi, a sa mu daga cikin rundunansu. Wa mimman urifa qadarihi, yana daga cikin wanda suka san kadarin Shehu Tijani. Wa qad sahibahu, ya zamo kuma sahibinsa, ya zauna tare da shi. Ka sanya mu daga ciki. Bijai sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, albarkan sayyidina Muhammad da sahabbansa da alayensa da sahabbansa. Fa inna man tashabbatha bi azyalihim, yana daga cikin abin da ya yadu balagul ma'amuli, shine mutum ya kai matuƙa cikin abun nema. Wa kana fi ma yarumuhu qaribul usuli, yana daga cikin abin da ake nufinsa shine kusancin saduwa. Fa absid ayyuhal muhib, ka shimfiɗa ya kai masoyi, aidu dara'ati, ka shimfiɗa hannunka na ƙasƙantar da kai inda zikirhim, lokacin da aka ambace su. Waqif, ka tsaya, mutazallilan inda babin, ka ƙasƙantar da kai wajen ƙofansu. Wa qul, ka faɗa, bilisanil iftiqari, da harshe na buƙatuwa, Allahumma raham abidika da'if, ka ce Allah ka ji kan bayin abidika, wato bayinka ko ƙananan bayinkan nan, adda'ifi, wato mai rauni. Wa in kana alal jawri wa tadaffufi, ko da yana cikin zalunci da tauye mudu. Faqad qala ta'ala, Ubangiji ya faɗa ala lisanin rasulihi, a harshen manzansa sallallahu alaihi wasallama, ana inda mun kafiratu qulubihim min ajali, ni ina wajen wa'inda ka same su, ka gansu zuciyarsu ta kaskanta saboda ni. To duk gurin da kake son ka samu Allah, to ka samu wa'inda suka kaskantar da kai saboda Allah. Su ake cewa fuqara'u. Fuqara'u da na faɗa kwanaki, ba fakirin kuɗi ba, wanda yanzu aka ce mutum fakiri ne, kuɗi kawai ake ganin bayi da shi. A'a, faqiru ilallahi, mai neman Allah, mai neman abin da ke wajen Allah, shi ake nufi da fakiri. Allahumma ja'alna minhum. Fatazallul wal iftiqar, Kaskantar da kai da bukatuwa hairu ma yuktana al-abdu fi hadhihi dar, shine abin da yafi cancanta bawa ya nema a wannan duniya. Wa alam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama, domin kaskantar da kai da bukatuwa babu abin da mutum in kullum ka kaskantar da kanka, kai ka zamo ɗalibin iftikar, bukatuwa wajen Ubangiji, to in dai kai haka, to kuwa za ka samu kyautan Allah, domin ba a same ka da kiburu ba. Ka san shi Allah mutakabbiru ne, eh, mutakabbiru ne. Saboda haka shi yasa za ka ga kayi wani abu, Allah ko kula ka bai zai ba, kuma yana sane. Eh, domin ka ga a ka'idan Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ka roƙe ni zan amsa maka. Sai kai ta roƙon, kai ta roƙon, yayi watsi da kai, kuma ya amsa, ya amsa, bai saba ba a cikin alƙawarinsa. Amma kai ne za ka sha wahala saboda buƙatan ka a yi maka yanzu yanzu ko, to ba zai ba. Sai lokacin da kake ganin kaman hanya ma ya ji ka, kawai sai saka maka abin kuma. Eh, saboda shi mutakabbiru ne. Eh, sunan shi kenan. Eh, kar kuma ka ce mutakabbiru ya ka ce to ka ɗauko wani shashasha ka ɗauki siffansa. A bai kai komi ba a wajen Allah. Shi Allah ba wanda ya isa ya sa shi sai abin da ya so. Eh, saboda haka kuma zai maka in ya ga dama, kuma kafin ka roƙon ma sai baka. In ya ga dama ka roƙon ya yi watsi da kai, kuma ga shi kana gani in ya ma ya ce a zan baka, har yaushe ne? Ya ce kar ka sake tambaya na. Haka ne. Eh, yadda suka yi da annabi Nuhu, ya ce wala tukhadibni fil ladina zalamu innahum mughraquna. Ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa lam yalidu illa fajiran kaffara. Shikenan ya ce fasna il fulka fa innaka bi ayunina, ka je kai jirgin ruwa. Ya gama jirgin ruwan, sai zai tambaye Ubangiji, ce to yaushe za ka halakar da su din, na gama aiki. Ya ce wala ta sanni, kar ka tambaye ni, ka ƙyale ni kawai. Wa alam, ka sani, rahimakallahu, Allah maka rahama, inni shara'atu fi ibtida'i hadha alkitab, na fara rubuta wannan littafi ne almubaraki mai albarka a wa'ilin Sha'ban, farkon watan Sha'ban, sanatan 213, 1210, saura shekara 14, shekara 10 yayi yana haɗa Jawahirul Ma'ani. Domin 13 bai kai ba, 13 13 wa mi'atain wa alfun, 1200 da a lokacin saura shekara 17 Shehu Tijjani ya koma ga Allah. Wannan shekaran nafsul shine can baya, nafsin wannan shekaran lokacin da aka haifi Shehu Umar Futi kenan ya fara rubuta Jawahirul Ma'ani. Rubuta Jawahirul Ma'ani lokacin da aka haifi Shehu Umar Futi, domin hijira na 1213. Ya rayu da Shehu Tijjani, shi yana ƙaidul hayati shekara 17. Shehu Tijjani ya koma ga Allah 1230, shi kuma mai rubuta ya rasu 1226. Shi sai da Alil Harazmi mai Jawahirul Ma'ani. Allah ka ba mu albarkacinsu. Harrasa bifasin, a cikin garin Fas, harrasa Allahu bi ainihin ri'ayati, Allah ya kiyaye ta da irin duba na kiyayewan Ubangiji. Warju garinmu ma haka, warju min Allahi, muna ƙauna ƙasarmu ma haka, warju min Allahi, muna ƙauna wajen Allah an yarzuquna hairahu, Allah ya azurta mu arzikin alhairin Shehu Tijjani. Innahu rahimun wududun, Ubangiji mai jin kai ne ko mai so yayi abin da aka roƙa ne. Walam aktub minhu harafan, babu wani harafi guda da na rubuta a cikin wannan littafin, inji Sayyidi Ali Harazmi, ban rubuta wani harafi ba Illa ba da istiharatun nabawiyya, sai na yi istihara na Annabi Muhammadu, istihara na Annabi kafin in rubuta harafi ɗaya. Wallaja ilallahi, kuma in fake da Allah, wal iftiqaru ilayhi, in buƙatu ya sanar da ni abin da zai dace, min kulli barriyatin birriyatin, duk wani abin da ya kasance na biyayya. Fa nas'alu, sai roƙi Allah subhanahu an yalhama na fihi, Ubangiji min ilhama in gane abin in yi shi daidai. In roƙi Allah, Allah min ilhaman haka, ila husnul sawabi, in dace, innahu karimun, domin shi Ubangiji mai girma ne, wahhab, mai yawan kyauta. Wa ma misli man yatajasara ala jamil kalam auliya, ya ce ai ba iri na ne wanda zai turje ya tsaya ya cije ya ce zai tara maganan waliyan Allah ba ta'ala, wa shama'ilihim, da ɗabi'arsu, wa ya ta'arad li masailihim, balle ya shiga ya yi ta'arudi cikin matsalolinsu, wa mawahibihim, da abin da Allah ya ba su. Lakin sai dai lamma ra'aitu hatta ashabi sayyidina radiyallahu anhu, lokacin da na ga rubutun sabon Shehu Tijjani, ta kasarat an jami'i kalami, sai na ga ai abin da suka rubuta yayi baya da yawa cikin maganansa. Abin da suka rubuta yayi baya da yawa. Wasta wallat alaihim algafala, wato sun samu sun faɗi wani abu fin annuqat ulumihi wa asrarihi. Abin da suka faɗa na ga ta yi abin da suka faɗa kaman ɗaya ne cikin 100, ya kamata a fito da abin da ya fi haka yawwa. Wasarar kadai wal jaddi wa sa'i, shikenan sai zamo gogayya da ƙoƙari da aiki ya shiga. Innama huwa al-maqsur ala al-fani, amma duk abin da kuka ga na faɗi hakan nan tawaya ne ga wajen ƙararri alfani. Walau kullu shasin yu'ani, walahu a kowane mutum yu'ani shine yake bibiya yake kyautatawa. A khassu fin naqat hadhihi durar, sai na karɓa na ɗauki wannan nuqat na hazi durar, wannan irin kwasfa ko diamond, fi hadhihi fatarati, a wannan lokaci na ci gaba da yi. Wa hadhihi kasadatu, wannan hina bazala kullu wahidin minhu juhudahu, kowa ya shimfiɗa irin juhudinsa, waje ala fi zalika niyyatahu, ya sanya niyyarsa, wa qasdihi, da nufinsa. Wa alimtu, sai na sani, anna kullu kasidin, duk wani abin da aka yi tanadinsa, labu da an yutlabu, dole za a neme shi wata rana. Wa ma qalilun ya fasu alaihi, amma kaɗan ne wanda suke bincike a kan soyayyar gaba kuma su yi kwaɗayi. Wa rubbama tuliba fi ba'd al ahyan, zai yi tsawon lokaci wani lokaci a nema, fala yujad, ba za a samu ba, li izzatihi, saboda wuyatuwansa, inda man yu'rafu qadaruhu, wajen wanda aka san kadarinsa, wa qadaru qimati, da kadarin kimansa. Ana neman a san abin da ya taru na ilimin Shehu Tijjanin, ba za a iya samu ba. Falizamtu nafsi alqu'uda ilaihi, sai ce a to ni zan tsaya a kai, na lizimtar da kaina. Wa sarraftul himma, sai na sarrafa himmata, li ɗalabi, ga nemansa, wa jam'ihi, da tare maganin Shehu Tijjani. Wa kullun yuɗa ala qadari daqati wa wasihi, kowa yana bani abin da ya sani gwargwadon ɗakarsa da yalwatan da Allah ya masa. Istirja'an, ina ƙauna, li hadhihi himmati dani'a, da wannan himma tawa kankanuwa, almashuba, wanda aka cuɗa ta, bi af'alin radiya, da ɗabi'u ko aiki na rauni, ko aiki wanda bai kai aikin ya kai a yi ba. Alayyallah, amma na san Allah yana tare da ni, an yusibaha bi qawlin khairin bariya, Ubangiji zai iya datar da ni da magana na nafiyayyen talikai, haisu qala, gurin da ya ce, wa aujaba, ya wajabta, almar'u ma man ahabba. To tunda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma man ahabba, to tunda ina son wannan, na san Shehu Tijjani yana tare da ni kenan, za a samu abin da ake so. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, da faɗin manzo Allah, man ahabba qauman kana minhum, duk wanda yake son mutane to yana cikin su.
To na san ina tare da abin da nake son yi aiki kenan. Wa ma yuqalu, da abin da ake cewa kuma, hum qaumun la yashqa bihim jalisahum, su wanda in ka zauna da irin wayannan bayin Allah, to mutane ne wanda duk ya zauna da su baya tabewa. To na san ba zan taɓe ba kenan. Wannan ya kafa dalilai ne da hadisin manzon Allah alal ijazi. Allahumma, sai dai ko Allahumma ya Allah, kama mannanta awwalan, kamar yadda ka mun baiwa da farko, kama mannanta awwalan alaina bi ma'rifatin, kamar yadda ka mun baiwa da farko wajen sanin su. Fala tahjibni, fala tahjibna, kar ka yi mana hijabi an muhabbatin, kuma ya zamo ba ma son su, mu san su ba mu so su ba, Allah kar ka mana haka. Wa ru'yatum, kuma da ganin su, Allah ka mana haka. Wa haminna, Ubangiji ka ɗauki lamarinmu a hamana kenan, ala sunnatihim, a cikin matafiyansu, wa tariqatihim, da hanyarsu. Wala tahullu bainana wa bainahum, kar ka tsare tsakaninmu da su, hatta tahulluna mahallahum, sai ka saukar da mu, tahalluna mahallahum, sai ka saukar da mu a wajen da suke, wata da huluna madakhalahum, ka shigar da mu mashigansu, ya rabbal alamina, ya ubangijin alam. Wa as'aluka Allahumma, Allah ina roƙonka, an taghfir lana ma daga bihil qalamu, ka gafarta min duk lokacin da zan yi rubutu, idan abin da nake nufin rubutawa alƙalami na ya shishigi ya rubuta wani abu wanda ba shi kake so ba. Ma'ana abubuwan suna da yawa, wato akwai abubuwan da a faɗe su haɗari ne, haka ne kuma haka ne, a faɗe su a rubuta su haɗari ne ya zamo. To in na zo gashi abin kuma yana nan, saboda kallimun nasi ala qadari uqulihim, ka yi magana da mutane gwargwadon hankalinsu. To lokacin da ka zo ka yi rubutu, kai abin da Allah ya nuna maka, idan ka zo kana rubutawa, shi yasa aka samu waɗansu littattafan suke zama siffan asararu. Domin ka fito da asararu duniya fili, ai da halaka. A wani wawa ya ga an ce an haɗa kaza da kaza, wani zai mutunin makwabcinsa dama ya dame shi. Wani kuma yana son ya kashe shi ne, dama yana da gado yake so ya ci, ya rasa yadda zai yi, amma ga abin da za ka yi kuma duk akwai shi a sirrance, duk akwai shi gaba ke ɗaya. To wani ko yana fadawa hannunsa, ai ka san shi kenan, baban shi ma sai kai shi. To kaga ba za a bari irin wa'annan asararu ne, kar mutum ya ji an ce in an ce akwai sirrin da ba za a fito da shi fili ba. Ba a sirrin la yanalu inda al-ijhar. Shaujani yana cewa asirru indi fi baitin lahu gabaqun ba'at mafatihu wal bab maghfulu la yaktumu sirra illa kullu zi siqa wa sirru inda li'amin nasi mabzulu. He asirru indi, sirrin ma'arifa na kowane abu a waje na fi baitin, yana cikin ɗaki, lahu galakun, kuma na samar makulli na kulle. Ya sirru indi fi baitin lahu galakun ba'at mafatihu, na batar da ke din ma, wal babu makfulu, kuma ga ɗakin yana kulle. Saboda kar ka nema balle ka shiga, balle ka halaka ko ka halakar, ma'ana yake nufi. Yawa. Wa as'alullaha an taghfir lana, ina roƙon Ubangiji ya gafarta min ma daga bihil qalamu, abin da alƙalami na yi shishigi, wa zalat bihil qadamu, kafata ta zame. Fa innaka antallahu, domin kai ne Ubangiji zuljudi wal ƙarami, ma'abucin kyauta da girmamawa. Wa as'aluka, ina roƙonka kuma, Allah ta ja'ala ma nusaddiruhu hujjatan alaina, kar abin da za mu rubuta shi ya zamo zai tambaye ni ranar tashin kiyama, waye ce ka rubuta ni? Hujjatun alaina kenan. Waj'alhu hujjatan lana, ya zamo Allah ni ina shaidan ya isar da saƙon da kake so. Kaga hujjatun lana kenan. In aka ce alaina ya yi ta'adda da ala, to musifa ne, shi yasa ya nemi tsari. Amma kaga hujjatan lana sai ya kira shi ya zo. Ya kunu hujjatan lana la alaina. Ya rabbal alamina, ya ubangijin alam, wa mannan lana bil kamali, wa manna alaina ne ko bil kamali, ka yi mana baiwa da kamala. Wa nahanu muhallun naqasi, Domin mu mutane ne masu tawaya, wal galadi, da hada mai kyau da mara kyau, wal haɗai, da kuskure, ƙasirina, domin mun taƙaita fi sa'ai, cikin aikin alheri, an madal haɗai, mun fi shiga cikin kuskure. Allah ka mana rangwami. Lakin na zan, sai dai zaton da nake yi, bisadati jamili, wato da manyanmu, jamil mai kyau ne, domin tunanina a kansu babu tunanin su suna da nukusanin da nake da shi. Izun mahallul ƙarami, domin su ma kayi su ne don mahallin ƙarami aljazil mai gwabi. Wa hasha, ya nisanta liman ta'allaka bi azayalihim. Kai girma Ubangiji, ai Allah ba zai yi haka ba. Liman ta'allaka bi azayalihim, wanda ya kamun kafa da irin wannan bayan Allah, an yi hamulaha, Ubangiji ya jefar da mutum, au haizan, ko kuma ya lulluɓe bi janabihim, da geffansu, an ya tarkuhu, mutum ya zo ya shiga cikin lulluben irin su yau tani, a ce Allah ya yi watsi da shi. Allah ba yin haka. Fa inna ɗifili sahatum la yuraddu, yaro kamana a farfajiyansu ba za a ce a fitar da ni ba, ban kai ba, in na shigo a fitar da ni, ba za a yi min haka ba. Wa an babihim la yusaddu, ko yaro kamana in zo kofansu a rufe ƙofa ce koma, ba za a yi haka ba. Walillahi daru qa'ilihim, masu mamakon faɗi sun faɗa: hum sadati, hum rahati, hum munyati, ahlu safa hadul ma'alil fahira. Hum sadati, su ne shugabannina, hum rahati, su ne hutuna, hum munyati, su ne kuma gurina, ahlu safa, su ne tsarkakakku, hazul ma'alil fahira, sun tare matsayi maɗaukaka a wajen Ubangiji. Hasha liman kan habbahum, ai a ce an samu wanda yake son su, au zarahum, ko ya ziyarce su, an yi hamaluhu sadati fil akhirah, an yi hamaluhu, ka so su, ka ziyarce su, su watsar da kai shugabanni na alahira, ce ba za yi ba. Hasha, wannan ba za su yi ba, ba haka ne tsarin su ba. Wa qala gairihi, wani ya faɗa a cikin Baharul Basit: wali suhbatukum fadlun ala nasi, ai ni da na zamo ina tare da ku sai na fi sauran mutane, wato zama da ku ne ya sa na fi wasu a wajen mutane. Da kullu man habbakum, duk wanda ya so ku, ma bihi min ba'sin, ba za a same shi da laifi ba, domin ya shiga matafiyan da Allah yake so. Amtum murad, ku ne manufan Allah. Wa ma fil kauni gairukum, a cikin kaunu babu wanda Allah yake kallo sai ku, su ne mun kasaratu qulubihim. Laula kumu, ba dan ku ba, lan tadib nafsi wa anfasi, raina da numfashi na, ka gani, raina nafsi kenan, amfasi kuma numfashi na, ko kuma nafsi raina wa amfasi da dukiya na, duk zai ɗauka. Dukiya amfasi, ana cewa zababben dukiya amfasi, kuma ana kiran numfashi amfasi, nafsu kuma ce rai. La ta hamuluni, kar ku jefa da ni, fa inni abdu hadaratikum, ni bawa ne a hadaranku. Mahallukum sadati minni ala ra'si, ku muhallinku ya shugabanni na a wajena, ai na ɗauke ku a cikin kaina yake, ma'ana ko ina ina tare da ku saboda yarda. Wa argaba liman talaba makatubina, ina kwaɗayantar ga wanda yake son ya ga abin da muka rubuta. Haza wannan an ya gubba anu ainul intiqad, kar ya ce bai yarda da kaza ba, ina matsoro kar ya yi haka. Domin abin da zan faɗan abu ne wanda ba a mai da shi baya. Wayas mahulana, kuma idan mutum ya ji mun faɗi abu to ya mana musamaha, in bai gane ba to mu mun gane, waɗansu a gabanmu sun gane. Kar ya kutsa cikin abin da zai halakar da shi, ya ce zai yi wani jayayya. Ma yulqihi min tashifi, ma yulfihi, abin da ya gani ya ce kai kaza kaza ne.
Wata harifi, ko ya canza, wa ziyada, ko ya ƙara, wata dafifi, ko ya rage. Kar ya yi haka, ya bar mu yadda muka aje kayan mu, ya bar shi a gun yadda yake. Shi gurin ne shi ne bai sani ba, amma mu an kawo mu gurin, mun san abin da ke gurin. Saboda haka in mun faɗa, ya ƙyale mu. Jiya na gwada wani ilimi jiya, wannan aka zo ana magana da shi ba hanyarsa ba ne, sai ya faɗi. Mai aikin wanda yake ƙarfafa ni wajen gona, jiyan mun tafi gona da shi, sai na ce ina son dan babanta ka sanar da ni yaya 'ya'yan shinkafa suke. Sai ya ce to akaram kallon, a ciro wannan guda ɗaya. Aka ciro. Ya ce a ciro wancan. Ya ce mu koma gindin bishiya. Zama koma gindin bishiya, ce to ku abba ku ware wannan ku ƙirga, ku kuma wannan ku zo mu ƙirga. Da aka zo, Allah ya ce a cikin Alkur'ani, fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin. Shi dan boko ne, a boko yake tafiya, ni kuma ina tafiya ba abokance ba ne. A'a, me Allah ya ce ne ƙwaƙwalwa na, ina son gwada abin da aka ƙidanya, sai aka samu ƙwaya 179 a guda ɗaya.
A shinge da yake.
Ai ɗaya, ƙwaya 179 a guda ɗaya. Na ce to kaga Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane ɗari Allah zai ba, kowane ƙwaya ɗaya Allah zai baka ƙwaya 100. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, yana iya ƙarawa ya zamo 200. Sai ce wallahu wasi'un alim, yana tsallake 200 ɗin ya shiga 300 zuwa adadi ba iyaka. Haka Allah ya ce. Sai na ce to wannan fa, sai aka ce an sami 265. Na ce to wannan ya cika ayan gaba ɗaya. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace ƙwaya ɗaya za a baka 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u 200, wallahu wasi'un alim ya wuce 200. Sai na ga wannan tushen ya wuce 265, to za a samu sama da shi kenan. Wannan min fadlillahi ne, ba wanda ya isa ya tambaye Allah ya kai haka yana yi. Sai na ce to kun ga wannan a gindin bishiya jiya a gona. Sai na ce kun ga wannan, na ce to ilimi ya cika a nan. Wannan kuma ya ba da matakin farko, ya shiga na biyu bai kai ba. In ya kai 200 daidai, wallahu yudha'ifu man yasha'u kenan. In ya kai wallahu wasi'un alim, babu adadi, babu iyaka, sai sama da shi kuma. Na ce to kun gama yadda muke taron nan, idan zan ba da ₦100, wannan ya ba da ₦100, wannan ya ba ₦100, wannan ya ba da ₦100, wannan ya ba da ₦100, ba dole ba ne ladan mu yi daidai. Wani ya ba da 100, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha ne. Wani ya ba da ₦100, falahu salasmi'atu dhifin ne. Wani ya ba da ₦100, falahu abafu kasiratun ne. Nace kamar yadda wannan abun yake, haka yake a wajen Allah. Mutanen ba iri ɗaya ba ne. Gwargwadon saninka da Allah, gwargwadon mu'amalanka da Allah, gwargwadon yadda Allah zai maka mu'amala. Wanzilun nasi manazilahum ne. Wanzilin nasi manazilahum ne. Yanzu idan na zo ina adana, zan iya sayan fili miliyan 1. Akwai wanda zai zo kuma yana gaba da ni, ya fi ni ƙarfi, wannan filin zai sayi shi miliyan 1. Akwai wanda ya zo gaba da shi ya sayi filin miliyan 1. In aka zo aka ce ana son a saya, mu uku ko kuma filin a ce an yi raba shi waje ɗin nan, aka ce wajen wane ne nan, ni ne talakan ƙarshe, za a ce akaram kallahu ka yi haƙuri ka sai da shi miliyan 1,500,000, ai ka samu. Zan ce Allah ya sa albarka. In aka je wajen na gaban kuma ana so, sai a ce ranka dai ka taimaka ka sayar mana miliyan 10. Eh, saboda me yasa? Saboda ya fi ƙarfin abun fiye da ni ninkin ba ninki. Ɗayan kuma sai an haɗa da gwamna da waye da waye tukuna ce ana neman alfarma za a saya gurin miliyan 100. Alfarma ba za a iya tunkarin shi gaba da gaba ba, kuma duk mutane ne, Kuma duk wannan yana cikin mutane. To yaya mutane suka gane wannan suka kasa gane na Allah? To shi ma'arifa da yake kenan. Ga abun a gaban mutane ana yi, amma daga an je na wajen Allah kowa kif ya kife. To ai ba za a iya fahimta ba. Jiya na ga wannan karatun kuru-kuru, na ce to kaga shi kuma dama tuntune ce aka muka lahu, idan shinkafa za ta ba da abin da ake nufi, to in ta ba da kai ana samun ƙwaya 170 ko 150. Da muka taso daga gonan muna tafiya, sai na ga wayanda suke nan waɗansu ba sa kaiwa 100 na gonan mutane. Allah wani wallahi haka ne. Dan sai da na dawo na duba, dama wani platin ya gaya min, ya ce sun zagaye gonannakin wurin gabaki ɗaya ba su ga wanda ya yi irin abin da Allah ya ba gonan ba. Ya ce eh, aini na saya wa gonan albarka ne, saboda babu wani yaro da ya zo zai wuce gonan ban ba shi sadaka ce addu'a gonan ba. Eh, ban taba shiga ba kuɗi a jikina na yi wannan ba. In ce gashi saboda Annabi ku yi mana addu'a Allah ya sa albarka. In shigan fita, duk yan fulanin da suke gurin ba wanda baya zuwa gonan saboda ya samu haka. To idan kuwa Allah ya karɓa ya yi albarkan, walaisa ajibun. Ko aure kake so, nake gaya musu jiya, in kana son ya yi albarka, kai za ka yi ma hidima. Kai ko matarka ne take da ciki, in kana son ɗan ya yi albarka, kai za ka yi hidima, kai za ka saya mara albarka. Ba haka ba ne kawai da ka tattare abu akan hanya ka wuce, ba haka ba ne. Allah yana da tsari da yawa, in ka bi ka zauna lafiya. Allah ka taimake mu. To shine dalili.